Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja kunnen matasa da su nemi ilimi ba don aikin gwamnati ba kawai. Sai kuma a wani labari na daban inda shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya buƙaci Kiristoci su kwantar da hankalinsu kan zaɓen Shetima. Har wayo muna ɗauke da rahoton da ke cewa ƙungiyar 'yan ta'addan IPOB ta gargaɗi jakadiyar Birtaniya a Najeriya kada ta je kudu maso gabas. Idan muka je ƙetare kuma, shugaban Sri Lanka ya yi murabus bayan ficewa daga ƙasar. Sai kuma a fagen tamola inda Najeriya ta samu gurbin gasar kofin duniya bayan ta lallasa ƙasar Kamaru. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraba ya buƙaci matasa da su nemi ilimi ba don aikin gwamnati ba, don babu ragowar wuraren aiki a gwamnati. Ya kuma buƙaci matasa da su riƙa sanin tarihi domin gujewa afkawa kurakuran da na baya suka tafka. A cewar wata sanarwa da babban mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman akan harkokin yada labarai Garba Shehu ya sanya wa hannu a ranar Laraba, shugaba Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ziyarar gaisuwar sallah ga sarkin Daura Faruk Faruk a fadarsa. Ya roƙi iyaye su koya wa 'ya'yansu ɗabi'u na gari waɗanda suka haɗa da tsoron Allah, mutunta hukuma da yin rayuwa mai ma'ana ta hanyar ci gaba da neman ilimi. Ya kuma yi nuni da cewa ya kamata a riƙa koyar da yara ƙanana tarihi domin zai yi wuya su kasance masu kishin ƙasa da riƙon amana da mutuntawa in ba su san cikakken tarihin asalin ƙasarsu ba. To hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta ce ta kammala shirin ta tsaf na gudanar da zaɓen gwamnan da za a yi a jihar Osun da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. Hukumar ta ce ta yi hakan ne don gudun samun wasu matsaloli a ranar zaɓe. INEC ta ce yayin da ya rage lokaci kalilan a fara kada ƙuri'a a faɗin jihar, tuni ta rarraba takardun zaɓe ga ƙananan hukumomin jihar guda 30. A gaban jami'an tsaro aka kammala rarraba kayayyakin zaɓe masu muhimmanci. Hajiya Zainab Aminu jami'a ce a hukumar wadda kuma ta je Osogbo don ganin yadda zaɓen zai wakana, kuma ta shaida manema labarai cewa hukumar ta yi nasarar rarraba kayayyakin ne da suka hada da takardar kada ƙuri'a da kuma takardar rubuta sakamakon zaɓe. Hajiya Zainab ta ce sai da hukumar ta INEC ta fara aikawa da kayan zaɓen a ƙananan hukumomin da ke da nisa saboda su isa da wuri har a samu a rarraba su zuwa gundumomi, daga nan kuma sai rumfar zaɓe. Jami'ar INEC ta ce kayan zaɓen sun isa ƙananan hukumomin jihar ba tare da wata matsala ba. A ranar Alhamis ne dai aka kammala gangamin yaƙin neman zaɓen gwamnan da jam'iyyu siyasa guda 15 za su fafata. To hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Jigawa wato SEMA ta ce mutane 6 sun mutu sakamakon guguwar iska da ta lalata gidaje a ƙaramar hukumar Kafin Hausa da ke jihar. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ya rawaito cewa babban sakataren hukumar Yusuf Sani ya ce lamarin ya afku ne a ranar Talata. A 'yan baya-bayan nan dai garuruwa da dama a Najeriya sun fuskanci ambaliyar ruwa da guguwar iska wanda ya lalata gidaje sannan ya mayar da mutane da dama marasa galihu. Da yake magana kan lamarin na jihar Jigawa, Sani ya ce mazauna yankin guda 65 ne suka jikkata a yayin guguwar iskar, inda ya kara da cewar an kwashe su zuwa babban asibitin gwamnati da ke yankin Kafin Hausa na jihar. Babban sakataren ya ce mutane da dama da suka rasa muhallinsu sakamakon lamarin sun samu makafa ne a gidajen 'yan uwansu. Ya kuma kara da cewar a yanzu haka hukumar na duba matakan barnar da annobar ta yi, kuma suna aiki don samar da wurin zama na wucin gadi ga mutanen da lamarin ya ritsa da su.
Haka zalika, da yake martani kan lamarin, jami'in labarai da ke kula da yankin Muhammad Umar ya ce shugaban yankin Muhammad Saminu ya ziyarci waɗanda ke kwance a asibitoci. To, ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar NNPP wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zaɓi Pastor Bishop Isaac Idahosa a matsayin mataimakinsa a zaɓen shekarar 2023. Jam'iyyar ta NNPP ce ta sanar da wannan labarin a shafinta na Twitter a ranar Alhamis. Pastor Bishop Idahosa dai ɗan asalin jihar Edo ne da ke kudu maso kudancin ƙasar nan. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasar na jam'iyyar NNPP, Bishop kuma babban fasto na cocin God First Ministry wanda aka fi sani da Illumination Assembly Lekki Light Center wato LLC a taƙaice a birnin Lagos. To, har wa yau a ɓangaren siyasar, shugaban jam'iyyar APC mai mulki wato Sanata Abdullahi Adamu ya shawarci mabiya addinin Krista da su daina wata fargaba a kan tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa na shekarar 2023 musulmi da mataimakinsa musulmi da jam'iyyar ta yi. Shugaban ya ce yanayin halin da siyasar ƙasar ke ciki ne yanzu ya janyo hakan, wanda idan har jam'iyyar na son ta ci zaɓen shekarar 2023 sai ta yi hakan, amma ba abu ne da wani zai so ba a ce an yi wannan tsari. Sanata Adamu ya ce zaɓen Kashim Shettima a matsayin mataimakin Sanata Bola Ahmed Tinubu abu ne na yin Allah. Da yake yi wa manema labarai bayanai bayan wata ganawa ta sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a garin Daura na jihar Katsina a ranar Laraba, tsohon gwamnan Nasarawa ya ce bai kamata wannan zaɓi ya zama abin ƙorafi ba ga al'ummar Krista. Ya ce gaskiyar lamari ita ce ba abin da Allah yake yi haka kawai. Allah yana da dalilinsa na samar da manyan addinai guda biyu a ƙasar nan, kuma kowanne daga cikinsu yana da mutanen da suke da dalilin bin su kuma suna da hakki su ma. Abdullahi Adamu ya ƙara da cewa akwai lokaci da Kirista ke jagorantar ƙasar nan, yanzu kuma lokaci ne da Musulmi ke shugabantar ƙasar. Ba za a musanta wannan ba, ba za kuma a iya samun lalle abin da ake so ba a wani lokaci, a ce dukkan mutane sun amince da abu ɗaya a lokaci guda. Ya kuma ƙara da bayanin cewa ba lallai ba ne sai dukkanin mutane sun kasance Musulmi da Kiristoci, nufi ne na Allah wannan lokacin cewa Shettima zai kasance mataimakin shugaban wannan babbar ƙasa idan suka samu nasarar cin zaɓe. To, gwamnatin tarayyar Najeriya da ofishin jakadancin Burtaniya a Abuja sun ƙi cewa komai game da gargaɗin da 'yan ƙungiyar awayen Biafra ta IPOB suka yi cewa ziyarar jakadiyar Birtaniya Catriona Laing a yankin kudu maso gabas ka iya kai ta ga rasa ranta. A wata sanarwa da haramtacciyar ƙungiyar ta fitar a ranar Alhamis, ta yi zargin cewa akwai wani shiri da wasu mutane ke yi na kashe jakadiyar a yayin ziyarar yankin, sannan a ɗora alhakin kisan a kan ƙungiyar tasu. Ƙungiyar, wadda ta zargi jakadiyar ta Burtaniya da nuna ƙiyayya ga 'yan ƙabilar Igbo da Biafra, ta ce ba za ta so ta cutar da Miss Laing ba, amma ta ce domin ta tsira da lafiya da kuma ranta, kamata yi ta dakatar da duk wasu ayyuka da ta shirya yi waɗanda suka danganci rangadi a yankin na kudu maso gabas. Ƙungiyar 'yan awaren ta ce ta samu wannan bayani ne na shirin hallaka jakadiyar Birtaniya a Najeriya ta hanyar reshenta na tattara bayanan sirri wato M Branch. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce ta gano ana son hallaka jakadiyar ne a matsayinta na wata babbar jami'a domin labarin ya ɗauki hankalin duniya ta yadda za a fake da cewa IPOB ce ta yi domin a tsangwame ta. A wata sanarwa da gwamnatin Birtaniya ta fitar a ranar 6 ga watan Mayu, ta ce ko da yake bata sauya matsayinta ba a kan ɗaukar IPOB a matsayin ƙungiyar ta'adda kamar yadda gwamnatin Najeriya ta buƙata, ba za ta taɓa bayar da mafaka ga duk wani wanda yake da alaƙa da ta'addancin ƙungiyar ba. To, a labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Sri Lanka ya yi murabus daga muƙaminsa bayan ya fice daga ƙasar zuwa ƙasar Singapore saboda yawaitar zanga-zangar masu adawa da gwamnatinsa. An yi amanna cewa shugaban ya ƙi yin murabus tun kafin ficewarsa daga ƙasar saboda fargabar cewa sabuwar gwamnatin da za a kafa za ta iya kama shi. Tsadar abinci da man fetur da sauran muhimman buƙatu ne dai suka haddasa gagarumar zanga-zanga a ƙasar. Dubban masu zanga-zanga a Colombo, babban birnin ƙasar, sun yi ta raye-raye domin nuna murna bayan samun labarin murabus ɗin shugaban ƙasar. Da fari dai Mr. Rajapaksa ya fice zuwa ƙasar Maldives ne kafin daga bisani ya wuce zuwa Singapore.
Rahotanni na cewa shugaban na tare da matarsa da kuma masu kare lafiyarsa guda biyu. To kuma sai a fagen wasanni, inda tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya ta doke ta Kamaru da ci 1-0 a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka da suka kara ranar Alhamis. Minti 11 da koma zagaye na biyu, Falcons ta ci ƙwallo ta hannun Rashidat Ajibade a wasan na hamayya da suka kara a Casablanca. Da wannan sakamako Super Falcons ta samu kaiwa zagayen dab da na ƙarshe, ta kuma samu gurbin shiga gasar kofin duniya da za ta wakilci Afirka a baɗi. Wannan shine karo na 12 da Super Falcons ta kai dab da na ƙarshe a gasar kafa ta mata a ta cin kofin Afirka. Haka kuma karo na tara a jere da Falcons za ta wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya da za a yi a shekarar 2023. Tun farko an tsara cewa duk ƙasashe huɗun da suka kai dab da ƙarshe a wasannin bana za su wakilci Afirka a gasar cin kofin duniya da za a yi a New Zealand da Australia. Ko da yake an yi waje da Indomitable Lioness daga gasar kofin Afirka, sai dai tana da damar samun gurbin kofin duniya a baɗi da za a tantance a ranar Lahadi. Bayan da Afirka ta Kudu ta doke Najeriya a wasan farko, daga nan Falcons ta ƙara sa ƙaimi inda ta doke Burundi da kuma Botswana. Falcons za ta buga karawar dab da ƙarshe da mai masaukin baƙi, wato ƙasar Morocco. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni shi ya ka ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM.
Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.